إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rubuta cewa akwai wani littafi da nake nema tun ɗazu. Na ɗau lokaci mai tsawo ina binciken littafin, ban gan shi ba, kuma yana daga cikin dalilan makarata. Sai na ba da uzuri, na rubuta cewa akwai wani littafi da nake nema. Sai na ga wani ɗan bid'a ya rubuta cewa karamar shehunnai ce ta kama ni, shine ban ga littafin ba. Na ga ‘yan uwa da yawa kuma suna ta addu'a, suna min fatan alkhairi, suna cewa Allah ya sa a gan shi. To Allah ya amsa, ‘yan uwa, an gan shi. Na ga wannan littafi da nake nema, gashi. Abu na biyu, shi wannan ɗan ɗariƙa da yake cewa kada Allah ya sa kada a gan shi, ko karamar shehunnai ce, karamar shehunnai ce ta kama ni, ko shehunnai ne suka ɓoye min littafin. To a kai ɗan bida'a, ai shehunnan kamata ya su banni in ɗauko littafi na, in na karanta sai su ba da amsa, ba wai su ɓoye min littafi ba. Ba a nan ya kamata su yi karama ɗin ba. Bai kamata su yi karama wajen ɓoye min littafi ba. Kamata ya su nuna karama wajen ba na amsa kan abin da zan karanta. Ko ba haka ba, jama'a? Amma wace karama ce a ɓoye min littafi saboda Allah? Wace karama ce wannan ta irin waɗannan shehunnai naku? Ai bari za su yi in ɗauko in karanta, sai su yi karama su ba da amsa. Wannan shine magana. To jama'a, kai tsaye mu shiga cikin abin da ya tara mu. Mu shiga cikin abin da ya tara mu kai tsaye, shine ‘'yan tatsine, ‘'yan tatsine, ‘'yan tatsine. To jama'a, ga ‘'yan tatsine, ku yi haƙuri, haka za mu yi ta yi, haka za a yi ta yi, saboda wannan shine aikin.
Al'ummar duniya su ɗauko calculator, yau za a ƙure ƙaryan mai ƙaryan. Al'ummar duniya su ɗauko calculator, yau za a ƙure ƙaryan mai ƙaryan. Kowa ya nemi calculator.
To kun ji, wai kowa ya ɗauko calculator. To ku ɗauko, kowa ya ɗauko.
To ya riƙe a hannunsa. Ba mai ƙara musa cewa su Bukhari da Muslim ƙarya suka yi ma annabi, cewa ba hadisan annabi ba.
To wai a ɗauko calculator, idan kuka ɗauko calculator a nan za a buga lissafin da za a gano cewa Bukhari da Muslim ƙarya ne, ba hadisan manzan Allah ba ne. Ta ina za a gano? A ɗauko calculator. Aka ɗauko calculator, za a buga lissafin da za a gano cewa Bukhari da Muslim ba maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka rawaito ba, ba ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ƙunsa ba, ba sunna suke ƙunshe da ita ba, ba ita suke karantarwa ba. Da me za a yi? Da calculator. To jama'a, ɗauko calculator, in ji masussuka.
Ƙarya kawai suka. Kowa ya nemi calculator ya riƙe, wanda bai da ita ya nema. Mutanen da ke sauraron live, don Allah duk mai calculator ya ɗauko. Za mu buga lissafi, kowa ya gane ya cewa ashe ƙarya suka yi ma annabi, ba hadisan manzo Allah suka ruwaito ba su Bukhari da Muslim.
Kyau.
Farko da ramma.
Na'am.
Je ka cikin Muslim.
To kowa ya ɗauko calculator, mu je cikin Muslim. To bari mu je cikin Muslim, bari mu ga.
Muslim. Akwai sahabin da aka ce ya ruwaito wani hadisi wanda ya bayani yadda ake huɗubar Juma'a, yadda manzon Allah wai yake yin huɗubar Juma'a ya
Shine Jabir ibn Samura, Jabir ibn Samura Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. To ga Sahihu Muslim, ga calculator, mu je masussuka.
Shi mai ruwayan hadisin sai ya ce ya yi sallar Juma'a bayan Annabi sama da so 2000.
Kai, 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 kai.
To kun ji ƙaryar da masussuka yayi? Masussuka, Allah ya tsine ma albarka, kane wa sahabban manzon Allah ƙarya. Jabir ibnu Samura bai ce yayi sallar Juma'a ba, ai ga Sahihu Muslim ɗin. Jabir ibn Samura bai ce yayi sallar Juma'a bayan manzon Allah sau 2000 ba, cewa yayi nayi sallah sama da 2000 a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana nufin as-salawatul khams, salloli biyar a rana ɗin nan. Yace na bi manzon Allah sallah sama da sau 2000, ba sallar Juma'a ba. To ga calculator, ga Sahihu Muslim. Bari mu fara buɗe Sahihu Muslim ɗin ko? Mu fara buɗe Sahihu Muslim ɗin, sannan ku kuma ku riƙe calculator mu ga za ta yi amfani. Allah ya tsine muku albarka in ta tsine. Ga Sahihu Muslim. Na duba haɗa maka ma da Sharhun Nawawi. Ga Sahihu Muslim. Gashi. Masussuka, mun buɗe Sahihu Muslim kuma ga calculator available.
Shi yasa yake bayanin yadda Annabi ke yace yayi sallar Juma'a tare da Annabi ma ma'ahu, yace tare da Annabi sama da 2000. To ita kuma sallar Juma'a.
Na gaya muku cewa Jabir ibn Samura, ga Sahihu Muslim ɗin zamu karanta ku gani, bai ce yayi sallar Juma'a sama da 2000 tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Cewa yayi, ga hadisin. حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا أبو خيثمة عن سماك قال أنبأنا جابر ابن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما ثم يجلس ثم يقوم ثم يخطب قائما، فمن أنبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب، فقد والله صليت معه أكثر من 2000 صلاة، فقد والله صليت معه أكثر من 2000 صلاة. Fassara masussuka, Allah ya tsine ma albarka. Fassara, fassara min wallahi sallaitu ma'ahu aksara min 2000 salatin. A ina ne nan yace yayi sallar Juma'a 2000 tare da manzon Allah? Kun ga Jabir ibn Samura ya ce yayi sallah sama da 2000 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai ce sallar Juma'a ba. Shi wai masu suka cewa ya ɗauko calculator a irga shekarun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Madina, a lasafta a kowace shekara akwai Juma'a nawa, dan a gane cewa wannan hadisin ƙarya ne. To ina ne yace yayi sallar Juma'a? A ina ne yace yayi sallar Juma'a, masussuka?
Yadda suka rubuta mana a rubuce cewa bayan hijira da shekara 1 aka saukar da suratul Juma'a.
Gaskiya ne.
Kuma Annabi an ce bayan hijira yayi shekara 10 ne ya rasu, ba shekara 9 kenan kaga ba. Kenan an saukar da Juma'a da shekara 9, manzo Allah yayi sallar Juma'a ne ta shekara 9. To sallar Juma'a ta shekara 9, idan ka buga lissafin ta, kowace shekara tana da sati 52.
Haka yake.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
To 52 ka buga shi sau 9 zai
Kaji, kowace shekara tana da sati 52, Juma'a 52 a kowace shekara. To da haka Juma'a 52 sau 9 nawa ne, masussuka? Da na calculator nan taka, Allah ya tsine ma albarka. Nawa ne?
Baka 468. Ɗari
To Allah ya tsine ma albarka sau 468, masussuka. Mu je.
468. 468 adadin Juma'ar da manzon Allah yake na har ya koma ga Allah. In ka lissafo a lissafin da suka bamu daga ranar da aka saukar da suratul Juma'a zuwa ranar rasuwarsa, yayi sallar Juma'a ne so ɗari.
To kun ji jama'a, ƙaryar da masussuka yayi wa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wai Jabir ibn Samura ya ce wai yayi sallar Juma'a sau 2000. Ƙarya ne. Ga hadisin cewa yayi Qad wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin. Cewa yayi nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da sallah 2000. Bai ce nayi sama da juma'a 2000 ba, bai ce nayi juma'a 2000 ba. Ka gane calculator nan sai dai a ƙirga tsinuwar da Allah zai maka saboda ƙaryar da kake wa sahabban manzon Allah. Sai dai a ƙirga tsinuwar da Allah zai muku ‘yan tatsine saboda ƙaryar da kuke yi, ku canja hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ruɗar jahilai. Dan ka ruɗi jahilai, ka san ba mai iya ɗauko littafin ya duba. Wai Jabir ibn Abdul ibn Samura ya ce yayi sallar Juma'a sau 2000 bayan manzon Allah. A ɗauko kalkuleta, Allah ya kalkula maka.
468. Shi kuma wannan mai ruwaito hadisin sai ya ce ya yi sallar Juma'a tare da manzo Allah sama da 2000.
Kun ga har yanzu yana ta mai ƙarya, wai yayi sallar Juma'a sama da 2000. A ina ya faɗa? Ina ne? Zo ka karanta, zo ka karanta masussuka, zo ka karanta wurin. Ina ne? Zo ka nuna mana bakin ka karanta. Cewa yayi Jabir ibn Samura yana ba wa mutane labari game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce musu ran Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin huɗuba a zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsaye yake tashi yayi huɗuba. Sai ya ce bari in gaya muku, ni ɗin nan ina magana game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na kai in yi magana game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na kai a karɓi shaida ta akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda wani dalili? Yace na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah sama da sau 2000, sama da sau 2000 ina bin manzon Allah sallah. To da haka na kai in yi magana, in ce ga yanda yake juma'a, in ce ga yanda yake ruku'u, in ce ga yanda yake sujjada, in ce ga yanda yayi azahar, ga ƙarfe nawa, a daidai wani lokaci yake magariba, yaushe yayi asuba. Na kai in yi magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallarsa. Na kai in ba da labari a karɓa game da sallar manzon Allah, saboda na laƙanci sallar manzon Allah. Na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da sau 2000. Da haka ku saurare ni, idan kuna da wata tambaya game da sallar manzon Allah ku tambaye ni, ba ku amsa. In na faɗa kuma ku karɓa, na kai in ba da shaida a karɓa akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ji ma'anar hadisin, ka ji ma'anar hadisin, abinda Jabir ibn Samura yake magana. Yana maganar cewa ya yi sallah da yawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka ya kai ya ba da shaida ya manzon Allah yake juma'a, yayi azahar, yayi la'asar, yayi isha'i, yayi magariba. Shikenan fa, shikenan fa maganar da ake yi. Amma ku duba ku ga abin da masussuka yayi. Waya ɗauko kalkuleta. To me za a yi da kalkuleta banda a irga tsinuwar Allah a kanka? Kana yi wa sahabban manzon Allah ƙarya, kana canja musu magana, a irga sau nawa Allah ya tsine ma albarka. Ya ce wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai sala. Kai masa ƙari, ka ce aksara min alfai salati jumu'a. Ka ƙara masa, bai ce na yi sallar juma'a 2000 ba, cewa yayi na yi sallah sama da sau 2000 a matsayin mamu, manzon Allah na limanci. Don haka na san sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyau. In nayi magana game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku karɓa. Da haka ina ba ku labari, baya yin huɗubaran juma'a sai a tsaye. Shikenan fa ma'anar hadisin, shikenan ma'anar hadisin. Amma ka duba ka ga wannan tsinannen Allah.
Gashi za mu karanta muku hadisin. Kuma sallar Juma'a 2000 ha sai ta baka shekara 38 da wani abu ne. Kuma wasu ya ce ka riga lissafi.
Ni ka gaya mana da zaka rena ma wayo duniya.
Wasu suka ka dinga lissafi, ɗauki calculator ka irga. Allah ya tsine ma albarka adadin ƙasa da yashi da ruwa da iska. Danna a calculator ka ga sau nawa Allah ya tsine ma. Kane wa sahabbai ƙarya, kane wa sahabbai ƙarya. Masussuka, yi lissafin tsinuwar Allah akan wanda ya yi wa sahabin manzan Allah ƙarya sannan ya dawo yana zaginsa. Ka canja hadisai, ka canja musu ma'ana, kai ƙarya, sannan ka dawo kana zagi, kana ɓatanci ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, duk wanda yake da Sahihu Muslim ɗin ya ɗauko, ku ɗauko Sahihu Muslim ɗin, ku ɗauko calculator ɗin don mu irga tsinuwar da Allah ya wa masussuka. Amma ku ɗauko Sahihu Muslim ɗin, shi muke buƙata. Kowa ya ɗauko Sahihu Muslim ɗin. Ku buɗo mana wannan hadisin. Ku buɗo mana wannan hadisin. Ku ɗauko Sahihu Muslim ɗin, muna buƙata. Gashi nan, ku ɗauko Kitabul Jumu'a, hadisin Jabir ibn Samura. Imamun Nawawi da ya kawo hadisin ya ce ƙauluhu, ya ce faɗinsa an Jabir ibn Samura, daga Jabir ɗan Samura radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah, ƙala ya ce faqad wallahi, ya ce na rantse da Allah, sallaitu ma'ahu, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aksara min alfai salatin, sama da sallah 2000. Sai Imamun Nawawi ya ce almuradu as-salawatul khamsu lal jumu'a. Jama'a, ku ce Allahu akbar, sannan ku ce Allah ya tsine wa 'yan tatsine. Ku yi kabbara, ku ce Allahu akbar, ku ce kuma Allah ya tsine wa 'yan tatsine. Imamun Nawawi ya ce almuradu as-salawatul khams. Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Samura yana maganar cewa ya yi sallah sama da 2000 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce yana nufin salloli biyar a rana, ba wai juma'a 2000 ba. Duk da cewa ba ma sai an tsaya an faɗi wannan maganar ba, saboda ƙarara Jabir ibn Samura bai ce juma'a ba, cewa yayi wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin. Ina ya ce juma'a? Kaga wannan, zo ka fassara kalma da kalma da Hausa, zo ka fassara wannan jumla ɗin da Hausa kalma da kalma. Faqad wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin. Zo ka fassara kalma da kalma da Hausa, gaya mana ina zancen juma'a yake a cikin wannan maganar. Ba maganar juma'a yake ba. Amma duk da haka Imamun Nawawi sai ya ce almuradu as-salawatul khams lal jumu'a. Jabir ibn Samura yana maganar salloli biyar a rana, ba juma'a yake magana ba. Masussuka, to wannan calculator ɗin da ka ɗauko, rubuta abin da ka ga dama, rubuta lambar da ka ga dama kai a tunaninka. Masussuka, wannan ƙaryar da kai wa Jabir ibn Samura, kama tsinuwa nawa kake ganin ka cancanta? Danna da kanka, danna nambobin tsinuwar da kaga ya kamata Allah ya yi maka saboda ƙaryar da kai wa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jabir ibn Samura. Calculator da ka zo da ita tana da amfani. Amfaninta yanzu, tunda an ɗauko Sahihu Muslim, ga Sahihu Muslim an ɗauko an nuna wa al'umma, sun ga cewa ƙarya kai wa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka ce a ɗauko calculator, to calculator har yanzu tana da amfani. Rubuta da kanka, ka yi times, danna nambobin ka yi times, ka gani tsinuwa dubu nawa ya kamata Allah ya yi maka akan yi wa sahabban manzon Allah ƙarya da canza musu magana. Ka gane? Danna, an ka gama danna, an ka samo result ɗin, ka kai mana magana, ka rubuta mana a comment section. To mu je masussuka, mu je gaba.
Wai in malamin ka ya faɗi abu ya ce ba kaza, sai ka yadda shi kenan babu wannan abu. Akwai hadisin da na kawo kwanan nan wanda ne maganar rikicin da ke akwai hatta tsakanin Shi'a da Sunna, na ce sharrin su Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ko.
Domin me? Saboda su suka ce wai Sayyidina Abubakar ya hana Fadima gado, kuma Fadima sai ta ci gaba da gaba da shi. To kawai wai sai
To abin da yake faruwa jama'a shine waɗannan mutane maƙiya Allah, maƙiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan suka tashi ɓata waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muzanta su, akwai wani salo da suke yi. In suka yi haka sai su ce a ɗauko Sahihu Muslim, a ɗauko Sahihu Muslim, duba hadisi mai lamba ta kaza da kaza. Shikenan sai a karanta jumla ɗaya ko biyu, sai su ce to kun ji abin da ma aka ce, kun ji an ce ma Fatima tana gaba da Abubakar, ya hana ta gadanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan. Amma da waɗannan mutane da gaske abin ne ya shige musu duhu suke neman amsa a kai, to yanzu Sahihul Bukhari kaɗai sharhi nawa ne da shi? Ɗauki sharhin Ibnu Hajar, Fathul Bari, juz'i 10, mujalladi irin wannan guda 17 ne, 18. Ibnu Hajar ya rubuta irin wannan littafin guda 17 ko 18 don sharhin Sahihul Bukhari. Wato malamai karan kansu suna buƙatar a yi musu ƙarin bayani, a taya su su fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman musulunci fa, malaman musulunci sun san cewa waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai an bawa kowa ya ɗauko Sahihu Muslim, kowa ya buɗe ya ce Bukhari ya rawaito a shafi na kaza, lamba ta kaza. A'a, me ma'anar abin da Bukhari ya rawaito? Me ma'anar abin da Bukhari ya rawaito? Akwai buƙatar a koma zuwa ga malaman musulunci, akwai buƙatar a karanta sharhi. Inda haka ake fahimtar Bukhari, to me buƙatar wani sai an zauna an ce Fathul Bari, an ce Umdatul Qari, an ce wane ne, an ce wane ne, an ce wani Qastallani, an ce Ibnu Battal, an ce abin nan Umdatul Qari na abin nan, an ce Ibnu Hajar, an ce waye. Ai da ba sai an yi maganar wani sharhi ba. Amma mu a musulunci ana fahimtar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawar ma'ana, kyakkyawar fahimta a hannun malamai. Ba wai kawai zindiki irin Masussuka ya dinga ɗauko Sahihul Bukhari yana nunawa, yana cewa aje a shiga lamba ta kaza, lamba ta kaza, lamba ta kaza. Ai ba haka bane, ba da haka ake ganewa ba. In wannan lambar da ka faɗa, hadisin da ka ɗauko da baka gane ba, zo mu karanto maka ma'anarsa cikin Fathul Bari, ka ji sharhin hadisin, ka ji ma'anarsa kyakkyawa, ka ji abin da ake nufi a bakin malaman musulunci waɗanda suka fahimci maganar manzon Allah. Amma kai a matsayinka na arne, wakilin Kiristoci, abin nan gatan 'yan Shi'a, ko ya ce shine gatan 'yan Shi'a, shine garkuwar 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, shine ubangidan Kiristoci. A matsayinka na ubangidan Kiristoci, abin nan katangar 'yan ɗariƙa ko a garkuwar 'yan ɗariƙa ko gatan 'yan Shi'a, kawai ka dinga ɗauko Sahihul Bukhari gaya kana ɗagawa kana nuna wa mutane cewa ai a duba lamba ta kaza, ka ja Larabci, baka iya nahawu ba, baka iya faɗin kalmomin daidai. Yanzu za ku ji yadda yake karanta hadisin Larabci, ya faɗi kalma daidai, ya ajiye ta, ya bata haƙƙinta, wanda zaka iya cewa yayi abin nan bari wa biba, ka yadda cewa yayi littafin bari wa biba. Ina ba da muna fahimta, ya iya karanta Larabcin daidai. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu. Kana matsayinka na ubangidan Kiristoci, gatan 'yan ɗariƙa, garkuwar 'yan Shi'a, ka dinga ɗauko Sahihul Bukhari gaya Ba wata fassara ta malamin musulunci kana ɗagawa, ba wata fassara ta malamin musulunci ka dinga ɗaga kana fassarawa da kanka. To dama a matsayinka na ubangidan Kiristoci kuma garkuwar 'yan Shi'a, gatan 'yan ɗariƙa, za mu jira ka faɗi wata kyakkyawar ma'ana ka fassara hadisan manzon Allah da ita? Za mu jira wani alkhairi? Za mu jira wata kalma ta alkhairi daga bakinka akan hadisan manzon Allah a matsayinka na gatan Kiristoci ko wakilin Kiristoci, a matsayinka na garkuwar 'yan ɗariƙa, a matsayinka na ubangidan 'yan Shi'a? Kana tunanin mu masu hankali, mu musulmi, muna jiran mu ji wani alkhairi daga bakinka akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ga kuma siffofinka, ga takenka, ubangidan 'yan Kiristoci, gatan 'yan Shi'a, garkuwar 'yan ɗariƙa. Da waɗannan siffofi naka kana tunanin muna zaton zaka faɗa alkhairi akan hadisan manzon Allah? Ai ba ma sa rai, ba mu taɓa sa rai ba, ba mu taɓa sa rai ba. Ba mu taɓa sa rai ba. To mu koma mu ji abin da yake cewa.
Wani malami aka saurara, wai sai ya bayani, ya ce tun da dadewa ya rasu malamin, sai ya ce wai duk wannan hadisin wai ƙarya ne kawai, labarin babu shi. To shine yanzu kawai yanzu ga a media suna jitowa wai dalilin sun ji wancan malamin ya suna cewa ba hadisin. To shi yasa nake so ku saurari malamin, sannan kuma shi ma ina son kowa ya je ya nemo Sahihul Bukhari da kanshi ya diba, in karanta hadisin ɗaya bayan ɗaya, kuma don Allah ku nemo shi. Ku saurara.
To ai haukan naka shine wai iya gayan Sahihu Muslim ko Sahihul Bukhari shi kawai za a ɗauko sai a fahimci menene ma'anar hadisin. Iya kawai a je a ɗauko Sahihul Bukhari shikenan. Tun haka ne me yasa malamai suka zauna suka rubuta sharhi? Me yasa ake cewa sharhin Sahihul Bukhari? Me yasa ake cewa Sharhu Muslim? Me yasa Imamun Nawawi ya zauna ya rubuta mujalladi 10 ko sha wani abu yana cewa Sharhu Muslim? Me yasa Ibn Hajar ya rubuta Sharhu Sahihul Bukhari? Me yasa Al-Aini ya rubuta Umdatul Qari Sharhu Sahihul Bukhari? Me yasa aka yi sharhin waɗannan littattafan? Me yasa aka yi sharhin su? Kaga wannan ya nuna kenan akwai buƙatar a yi wa mutane bayanin ma'anar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba wai kawai je ka ɗauko Bukhari, kowa ya ɗauko Bukhari, kowa ya ɗauko Muslim, ku zo nan karanta ku ga wurin. Ba haka ba ne mu a musulunci, ya kai wakilin Kiristoci. A musulunci dan ka ɗauko wani gayan hadisi kana fassarawa fassara ta faskare, kana fassarawa fassarar turmi, a matsayinka na wakilin Kiristoci, ubangidan 'yan ɗariƙa Tijjaniya, gatan 'yan Shi'a, dama ai ba za ka taɓa faɗin alkhairi akan hadisan manzan Allah ba. Amma in ka isa, ɗauko fassarar da malamanmu suka yi wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka isa masussuka, duk hadisan nan da kake muzantawa cikin Bukhari da Muslim, ɗauko ka faɗi ma'anar hadisan a wajen Ibn Hajar. Ɗauko hadisan ka fassara mana su da irin fassarar da Imamun Nawawi ya yi musu cikin Sharhu Muslim. Amma kai a matsayinka na wakilin Kiristoci ko gatan Kiristoci ko garkuwar 'yan Tijjaniya ko ubangidan 'yan Shi'a, dama ai kai ba ma sa rai za ka faɗi alkhairi akan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ɗauko abin da malamanmu na musulunci suka fassara hadisan da shi, ɗauko duk abin da suka ce, in dai haka suka faɗa mun yadda, faɗi duk abin da ka ga dama akan fassarar da Ibn Hajar ya faɗa kan hadisan Bukhari da fassarar da Imamun Nawawi ya faɗa kan hadisan Muslim. In dai wannan fassarar ita ce Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari ko Imamun Nawawi ya faɗa cikin Sharhu Muslim, mun yadda. Ɗauko wannan fassarar, faɗi duk abin da ka ga dama akan ita wannan fassarar.
Amma kai wakilin Kiristoci, dama ai ba za ka faɗi alkhairi ba akan hadisan manzon Allah. Kai garkuwar 'yan Tijjaniya, ubangidan 'yan Shi'a, dama ba za ka faɗi alkhairi ba akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma ba ma jiran ka faɗi alkhairi dama akan hadisan manzon Allah. Mu ba mu taɓa jira ba, ko na sakan ɗaya ko minti ɗaya, saboda mun san maƙiyin sunna ne kai, maƙiyin hadisan ne. Amma ɗauko fassarar da malamai suka yi, malaman da muka yadda da su, gina akan wannan fassarar. Duk sukan da za ka yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗauko ka fassara su da fassarar malamanmu, ka gina sukan naka akan abin da malamanmu suka fassara hadisan da shi. In ka isa kai haka, in ka isa kai haka.
Wanda zai kawo wani tarihin ƙarya ya ce Fatima tana fushi da Sayyidina Abubakar dan ya hana ta gadon mahaifinta, ƙarya yake wa tarihi, ƙarya wa musulunci.
Haka ne, abin da Malam Jafar ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya ce akwai gaba tsakanin Abubakar da Fatima, ƙarya ya yi, ƙarya ne. Babu wannan a Bukhari, babu wannan a tarihi ingantacce na musulunci. Tarihi ne na 'yan Shi'a, wata ruwaya da suke rawaitowa daga Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya. Abi Mikhnaf wani kazzab, wani maƙaryacin rawi, wani mutum ne maƙaryaci suke cirowa daga wajensa. Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya, to shine suke cirowa wajensa. Eh, dama da shi da Saif ibn Umar su ne waɗannan maƙaryata guda biyu da ake ciro, ‘yan Shi'a suke ciro ƙarerayin tarihi daga wajensu. Sai Alwaƙidi na ukunsu shine Alwaƙidi, shi ma kazzab, shi ma ruwayoyinsa galibi duk na ƙarya ne, tarihi na ƙarya. Dama ka ce Lut ibn Yahya, Abi Mikhnaf, shikenan sai Umar, sai Saif ibn Umar, sai Alwaƙidi. Waɗannan duk abin da suke rawaitowa duk ƙarya ne, galibi duk ruwayoyi ne na ƙarya. To a kansu 'yan Shi'a suke dogara wajen cewa akwai faɗa, akwai gaba tsakanin Fatima 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai gaba tsakaninta da Abubakar Siddiq, ya hana ta gadanta. Ƙarya ne, babu wannan a cikin Sahihul Bukhari. To amma ga masu suka ya ce bari ya karanta Bukhari ɗin. To in ka isa, kama yadda na faɗa, ɗauko wannan abin da ka karanta cikin Bukhari ɗin, zo ka fassara shi da wannan fassara da Alƙadi Iyad ya yi wa hadisin, fassara fahimtar da malamanmu na musulunci suka yi wa hadisin. Ɗauko hadisin da fahimtar malamanmu na musulunci, sai ka gina duk sukan da za ka yi akan hadisin, amma akan wannan fahimta da malamanmu suka yi. Amma don ka ɗauko gayar Sahihul Bukhari, ka ɗauko gayar Sahihu Muslim, to in haka ne ko Ƙur'ani ma in za ka ɗauko gayarsa, ai za ka iya faɗin da abin da ka ga dama. Yanzu idan wani arne ya ce mana, ai a cikin Ƙur'ani ma Allah ya ce masu sallah ‘yan wuta ne. Idan arne ya ce ga Ƙur'ani, ga Ƙur'ani, a zo a duba, ai Allah ya ce ma duk wanda yake sallah ma ɗan wuta ne. In ya ce in kun isa ku ɗauko ku buɗo faɗin Allah subhanahu wataala fawailul lil musallin, sai ya rufe. Ya ce ku ce musu, ku ce wa musulmi in sun isa su fassara. Allah ya ce fawailul lil musallina, Allah ya ce masu sallan ma duk ƴan wuta ne. To kaga ko Qur'ani aka yi wa haka, ai zai iya yiwuwa. Ba wai Bukhari da Muslim ba, ko littafin Allah, ko littafin Allah in zaka ɗauka ka gina a matsayinka na abokin gaba ga musulmi, zaka iya fassara shi irin fassara da kaga dama. Amma shi wanda ya ɗauko ya ce fawailul lil musallin, ya ce wa musulmi ai Allah ya ce duk wanda yake sallah ɗan wuta ne, kuma wannan maganar ma tana cikin Alƙur'ani, dan haka musulmi duka ƴan wuta ne suna sallah, kuma littafin su ne ma na Alƙur'ani ya tabbatar cewa su ƴan wuta ne. Idan arne Kirista ko ba Yahude ya zo yana wannan ƙazafi, yana ƙage ga Alƙur'ani, wacce amsa za ka ba shi, masussuka?
Wace amsa zaka ba wa Kirista in ya ɗaga Alƙur'ani ya ce, ai a cikin Alƙur'ani ma an ce fawailul lil musallin, Ƙur'ani ma ya ce masu sallah ‘yan wuta ne, ga Alƙur'anin a zo a duba, fawailul lil musallina, kirif. Yanda masussuka yake yi, yanda yake ɗauko Sahihul Bukhari da Muslim ya ce to a duba cikin Bukhari hadisi mai lamba ta kaza, kirif, sai ya karanta layi biyu zuwa uku. To amma ya za a yi a bada amsa ga wancan Bayahude ko Kirista da yake cewa Ƙur'ani ya ce musulmi masu sallah ‘yan wuta ne? Da ya za a ba shi amsa? Sai a ce a ƙarya kake yi, zo a duba fassarar wannan ayar ko ƙarasa wannan ayar ka ji abin da take magana a kai. Kaga shikenan an ba shi amsa. To haka nan masussuka shi ma haka shubuhohinsa. Irin wannan maganar ta arnan nan ita ce maganganun masussuka akan Bukhari da Muslim. To amma bari ku ji.
To kaga wannan dalilin babban malamin su ne ya ce ƙarya ne ba wannan magana. Sai suka yadda, sai suke cewa ai babu. Ina mamaki, ga abu cikin Bukhari rubuce ka ce mai kuma babu. Saboda tsabar rashin kai ba karatun kake yi ba. Ba ni Bukhari in karanta.
Ba iyakacin Bukhari za a baka ba, in ka isa ka ce a baka Bukhari kuma a baka Fathul Bari, ko ka ce a baka Sahihu Muslim kuma a baka Sharhu Muslim, Sharhun Nawawi na Imamu, Sharhu Muslim na Imamun Nawawi. Ba wai a baka gayar Sahihul Bukhari ko a miƙo maka gayar Sahihu Muslim ba. In ka isa a miƙo maka Fathul Bari, karanto ma'anar hadisin daga Fathul Bari, gina sukan da za ka yi wa hadisin akan wannan ma'anar da ka karanto cikin Fathul Bari. Idan ka isa, ɗauko Sharhu Muslim na Imamun Nawawi, karanta ma'anar hadisin daga Sharhu Muslim na Imamun Nawawi, gina sukan da za ka yi wa hadisin akan wannan ma'anar da ka karanto cikin Sahihu Muslim ko Sharhu Muslim na Imamun Nawawi. Za ka iya? Za ka iya? Sai dai ka ce a baka gayar Sahihul Bukhari, a miƙo maka gayar Sahihu Muslim, saboda aka baka gayar littafin shine zaka samu damar karkata shi da lankwasa shi da tankwara shi da wato lalata ma'anarsa yadda ka ga dama. Amma da za a miƙo sharhi da maganganun malamai kan hadisin da mecece ma'anar hadisin, kai ka san abin da kake yunƙurin yi ba zai yiwu ba. Abin da kake yunƙurin yi ba zai yiwu ba.
Shi ɗaya bayan ɗaya, don Allah kuma roƙonku nake, idan ma mutum ba na larabcin zai nema ba, ka nemi na turanci.
Kai, amma Masussuka ba ƙaramin shege ba ne. Kai Masussuka, Allah ya tsine ma albarka. Yanzu kai da kake karanta Bukhari da Larabci, baka karanta ma'anarsa daidai ba ko baka fassara shi daidai ba, ina ga wanda ka sake aika shi je karanta da Turanci? Wannan ai an sake shiga dawa, ai an sake shiga dawa. Kai yanzu gashi da Bukharin ne a hannunka, kana karanta shi da Larabcin, amma ka murɗa ma'anarsa, ka canja wa hadisin ma'ana, ka ba shi muguwar ma'anar da kake so ka ba wa lafazin Larabcin. Ina ga kuma lafazin Larabcin aka sake mai da shi da Turanci? Nan kuma sai ai abin da Allah ya, sai abin da muka gani, sai yanda Allah ya yi. Wai kun san dama galibi tafiyar Shi'a galibi za ku ga kastomomin Shi'a 'yan boko ne. Ku lura, duk wanda yake da nazari yayi nazari ya gani, galibi za ka ga 'yan Shi'a 'yan boko ne. Kuma in ka nemo 'yan boko guda 1000 waɗanda suka shiga Shi'anci, in ka nemo 'yan boko guda 1000 waɗanda suka shiga Shi'anci, tambaye su ka ce musu ta wacce hanya suka zama 'yan Shi'a, wala za su ce maka wani rubutu suka karanta da Turanci, wani kuma ya ce da Faransanci ya karanta, wani abin nan ne, wani bayani ne aka rubuta da Faransanci, wani kaza ne aka rubuta da Turanci. Zaka tarar a yaren Turanci suka je suka ga wani tarihi, wani tarihi aka rubuta abin da ya faru tsakanin Manzon Allah da sahabbansa da Turanci fa, Aka rubuta abin da aka ga dama aka ce musu shine abin da ya faru tsakanin manzon Allah da sahabbansa. Aka rubuta abin da aka ga dama aka ce musu shine abin da ya faru tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ahlul Baiti, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jininsa. Mun gane jama'a? To kaga kenan Masussuka shi ma wai bari ya ebi 'yan boko, wai Bukharin ma ba ma na Larabci ba, wai a tafi ma na Turanci, a ƙara shiga dawa kenan. Kai da daga Bukharin ma muke kiranka ka zo ka ɗauko sharhi, ka karanta waɗannan hadisai, ka fassara su gwargwadon yadda malamai suka fassara, ka gina mana sukan hadisin kan fassarar da malamai suka yi wa hadisin, kuma kana kiran mutane kana ƙara nausa su dawa, a je a karanta da Turanci. Kai, Masussuka ba ƙaramin shege ba ne. Allah ya tsine ma albarka daidai gwargwado, Masussuka.
Tunda ai muna da yan boko, ko ba haka ba?
Kwarai ko.
To don Allah ina so ku nemi koda na Turanci. Na farko ku diba cikin Sahihul Bukhari.
Wai a nemi koda na Turanci ne, ai ba ma na Turanci ba, ko na Larabcin ne ma bai wadatar ba, sai an koma an ga menene ma'anar waɗannan hadisan a wajen malaman musulunci, ba a wajenka ba, wakilin Kiristoci, ubangidan 'yan Shi'a, garkuwar 'yan ɗariƙa, ba a wajenka za mu ji ma'anonin hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ai kai dama maƙiyi ne, kai ai maƙiyin hadisan manzon Allah ne, ai ba za mu tambaye ka ma'anoninsu ba. Ba a wajenka za a ji ma'anar hadisin ba. Ɗauko ma'anar hadisin daga bakin malaman musulunci, mun yadda. Bayan nan faɗi duk abin da ka ga dama kan wannan ma'anar da malamai suka faɗa, faɗi duk abin da ka ga dama na suka, amma ba ma'anar da kai ka ba wa hadisin ba. Ka karanta da Larabci, mun ce ma ba mu yadda da fassarar ka ba, kuma kana ce wasu ma su je su karanta da Turanci, wasu ma su je ma su karanta da Turanci. To kai da Larabci ma ba a karanta shi ba, ba a fassara shi daidai ba, ina kuma zancen da Turanci?
Al-Mujalladu Salis, hadisi na 4240 daidai. Kowa ya duba. An Aisha ta, daga Aisha, zan bi shi ɗaya bayan ɗaya. Anna Fatimata alaiha salam, cewa Fatima
Aikin banza kenan, kayi ta banzar, ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka bi shi harafi bayan harafi. In dai fassarar da kai wa hadisin ne, bai kamata a karɓa ba daga wajenka. Kuma inda za a yi adalci, kai ma da za ka misalta adalci ko ka kamanta adalci, ya kai ɗan tatsi ne, waɗannan hadisan da sai ka fassara su fassarar da malaman musulunci suka fassara waɗannan hadisai. Ɗauko sharhu Bukhari, Fathul Bari na Ibnu Hajar, fassara mana hadisin da irin ma'anar da Ibnu Hajar ya bawa hadisin. To daga nan sai ka faɗi sukanka akan hadisin. Amma kai ka fassara hadisin da kanka, sannan ka zo kai sukan da kanka, ka yi rawarka, ka yi kiɗanka, wannan ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata wa kanka lokaci a wajen masu hankali. A wajen masu hankali ka ɓata wa kanka lokaci, saboda wannan hadisin ba wai kalma kalma ba, ko harafi harafi, ko rabin harafi harafi kake fassarawa. A ƙarshe dai fassarar da Masussuka yayi wa hadisin ne. To za a yi adalci, mu za ka tambaya da muka yi imani da sunnar manzo Allah, ka ce mana meye ma'anar hadisin. Idan muka faɗa wannan ma'anar, sai ka ɗauka, sai ka faɗi sukanka akan ma'anar. Amma ka ɗauki hadisin ka bashi ma'anar da ka ga dama da kanka, sannan ka kawo sukan da kanka, ka yi kiɗanka, ka yi rawarka, abinka, to ba mai sauraron ka sai jahili ko wanda bai san abin da yake ba. Ka gane? Sai dai waɗannan ƙauyawa da kake yaudara. Amma masu hankali, masu ilimi, masu karatu da na Arabu da na boko za su gane wannan ba ƙa'ida ce ta karatu ba. Waye fassara maka? Waye baka wannan ma'anar da kake muzantawa? Kai fa ka ba da ita daga aljihunka, kai ka fassara, ka bawa hadisin ma'anar da kaga dama, kuma ka bi shi da suka.
Fatima ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam, arsalat ila Abi Bakrin, ta aika zuwa ga Sayyidina Abubakar.
Tas'aluhu, tana tambaye shi, mirathaha, gadonta, min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ta gada daga manzon Allah.
Ai masu suka, wallahi duk yanda ka tsaya ka nutsu fassara hadisin nan, wallahi tallahi ba za a karɓa daga wajenka ba. Wallahi ba za mu karɓi fassarar hadisi daga wajenka ba. Abin da zai tabbatar maka da haka, kaga Sharhu Muslim, ga Sharhu Muslim na a Imamun Nawawi. Bari ka ga fassarar hadisin da Imamun Nawawi ya kawo daga wajen al-Imam Al-Qadi Iyad mai littafin Ash-Shifa. Al-Qadi Iyad ya fassara wannan hadisin, hadisin Aisha cewa Fatima ta aika wa Abubakar radiyallahu anhu ya ba ta gadanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu karanta ku ji fassarar hadisin a wajen musulmi, sannan sai mu dawo ku ji ƙarashan ya masu suka ya fassara hadisin. Bari ku ji. Imam Nawawi ya ce, qala al-Qadi Iyad, ƙarƙashin wannan hadisi na cewa Fatima ta bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fatima ‘yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta aika ta ce Abubakar ya ba ta gadanta. Alqadi Iyad ya ce, wa qad ta'awwala qaumun talaba Fatimata radiyallahu anha mirasaha min abiha ala annaha ta'awwalat alhadith in kana balagaha qawluhu sallallahu alaihi wasallam la nuras ala al-amwal allati laha bal. Alqadi Iyad ya ce wannan aike da Fatima ta yi zuwa ga Abubakar cewa ya ba ta gadanta da ta gada ko dukiyar da manzon Allah ya bari a bata a matsayin gado kasancewarta ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad ya ce Fatima ta faɗi wannan magana ne saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya ce mu annabawa ba a gadon mu. Ita Fatima ta fahimci wannan hadisin yana magana ne kan maɗuɗuwar dukiya, dukiya mai yawa ita ce manzon Allah ya ce mu annabawa ba a gadar mu, abin da muka bari ya zama sadaka. Amma ita Fatima tana da fahimtar cewa idan ƙananan abubuwa ne kama abubuwan amfanin gida, abubuwan da ake amfani da su a gida, ko kayan abinci ko makami ko tufafi, tana ganin waɗannan ƙananan abubuwa za a iya ba su a matsayinsu na 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka ita ta fahimci hadisin, shi yasa sai ta aika wa Abubakar ta ce a ba su abin da manzon Allah ya bari a raba musu gado. Yace fahiyar lati la turas la ma yatrukuna min ta'amin wa asasin wa silah. Yace wa hadha ta'wilu khilafu ma dhahaba ilayhi Abu Bakr wa Umar wa sa'iru sahabati ridwanullahi alaihim. Alqadi Iyad ya ce wannan fahimta ta Fatima da ta yi ga hadisin saɓanin fahimtar da dukkanin sahabbai suka yi wa hadisin. Sahabbai sun fahimci cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu annabawa ba a gadar mu, duk abin da muka bari ya zama sadaka, ya shafi dukiya mai yawa da kaɗan, abu mai yawa da ɗan kaɗan, duka ya shiga cikin wannan hadisin. Ranar da manzon Allah ya bar duniya, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mallaka ya zama sadaka. Wannan ita ce fahimtar sauran sahabbai baki ɗayansu. Sai Qadi Iyad ya gaba ya ce wa fi tarki Fatimata munaza'ata Abi Bakrin ba'da ihtijajihi alaiha bil hadisi at-taslimu lil ijma'i ala qadiyya. Ku yi kabbara kafin fassara wannan. Alqadi Iyad ya ce lokacin da Abubakar ya aika wa Fatima hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta ce a ba mu gadonmu, a raba mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bari, sai Abubakar ya ce mata ga abin da manzon Allah ya faɗa Abinda manzon Allah ya bari ba za a raba shi gado ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya gaya mata wannan, Alqadi Iyad ya ce shi kenan sai Fatima ta ja baki ta yi shiru, bata sake tankawa akan maganar gado ba. Sai Alqadi Iyad ya ce to wannan shiru da Fatima ta yi, bata sake maganar gado ba da aka bata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bata sake zancen gado ba, ya nuna cewa ta sauka daga wancan ra'ayi nata da take tunanin ƙananan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bari za a raba su ne ga magadansa, ‘ya'yansa da wato zuriyarsa, danginsa, magadansa. Ya ce Fatima kenan ta sauka daga wancan ra'ayi nata, shirin da ta yi bata sake tankawa Abubakar ba, bata sake ja da hadisin da aka bata ba, ya nuna cewa yanzu an yi ijima'i cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari ya zama sadaka. Har Fatima ita ma ta dawo kan wannan ra'ayi na sauran sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Kaji, amma kawai wani wakilin Kiristoci ya zo yana fassara mana hadisan manzon Allah, wani garkuwar 'yan Shi'a, abin nan ubangidan 'yan ɗariƙa ko garkuwar 'yan ɗariƙa ko maji daɗin 'yan Shi'a, kawai ya zo yana fassara mana hadisan manzon Allah, ga malamai sun fassara mana. Da Fatima ta aika wa Abubakar ta ce a raba musu gado, sai Abubakar ya aika mata da hadisin manzon Allah, sai Abubakar ya aika mata da maganar mahaifinta. Tunda aka aika mata da maganar manzon Allah bata sake cewa komai ba. Alqadi Iyad ya ce wannan ya nuna cewa ita ma ta sauka daga wancan ra'ayi nata, ta dawo kan abin da hadisin ya nuna. Ita ma Fatima bata sake yin jayayya akan wannan maganar gado ba. Yace fi tarki Fatima munaza'ata Abubakar, da Fatima ta daina ja'in ja da Abubakar ba'da ihtijajihi alaiha bil hadisi, bayan Abubakar ya kafa mata hujja da hadisin manzon Allah, maganar mahaifinta sallallahu alaihi wasallama, at-taslimu lil ijma. To wannan ya nuna ita ma ta sallama wa ijma'i. Dan haka zamu iya cewa an yi ijma'i kenan, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari ya zama sadaka. Har Fatima ita ma ta janye waccan magana ta neman gado bayan an bata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alqadi Iyad ya ce annaha lamma balagha al hadisu, ita Fatima Allah ya kara mata yadda, lamma balagha al hadisu, lokacin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riske ta cewa duk abin da manzon Allah ya bari ya zama sadaka, ba a raba shi gado, wa buyyina laha, kuma aka bayyana mata at-ta'wilu, aka fassara mata ma'anar hadisin, tarakat ra'ayaha. Shikenan sai Fatima ta sauka daga wancan ra'ayi nata, ra'ayin cewa a ba su abin da manzon Allah ya bari a raba musu gado, sai ta sauka. To ka ji ma'anar hadisin mu a wajen malamanmu na musulunci. Yanzu masussuka, kana ganin mu ajiye fassarar hadisin a wajen malamanmu na musulunci mu biyo ka, maji daɗin Kiristoci, ubangidan 'yan Tijjaniya, garkuwar 'yan Shi'a, mu ajiye fassarar malamanmu na musulunci mu zo ka fassara mana Bukhari don ubanka, shege da ƙaton kai, kai za ka fassara mana Bukhari? Mu ajiye fassarar da malamai suka yi, mu ajiye fassarar da malamai suka yi, mu zo wajenka ka dinga fassara mana da abin da kaga dama, kana zagin sahabban manzon Allah, kana musu ƙarya, kana sukan maganganun manzon Allah. Allah ya tsine ma albarka daidai gwargwado. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi. Yace wa amma, bari ku ji da Allah, ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji ƙarashe. Jama'a, ku tsaya, ku tsaya ku ji yadda abin yake. Alqadi Iyad bai gushe ba ya ce wa amma ma zukira min hujrani Fatimata Ababakar radiyallahu anhu fa ma'anahu inqibaduha an liqa'ihi Walaysa hadha min al-hujran al-muharram alladhi huwa tarku as-salam wal i'rad inda al-liqa. Ku sake yin kabbara kafin fassara. Ku yi kabbara kuma ku tsine wa 'yan tatsine kafin fassara muku wannan. Yace wa amma ma zukira, amma kaga abin da aka ambata min hujrani Fatimata Ababakarin, cewa wai Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ta ƙauracewa Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Fa ma'anahu, wannan ƙauracewa me ake nufi? In qibaduha an liqa'ihi, cewa daga wannan lokaci Fatima bata yadda sun sake haɗuwa ba. Kuma dama Fatima bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rashin lafiya ce ta kama ta, ita ma bata ƙara tashi ba, bayan wata 6 ita ma ta rasu. To dama a ina za ta haɗu da Abubakar ɗin ma? Ana cewa manzon Allah ya bar duniya, ita kuma ta kwanta jinya ta ajali, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Bid'atun min rasulillah, tsoka daga jikin manzon Allah kenan. Manzon Allah yana barin duniya, ita kuma ta kwanta jinya, bata iya rayuwa a duniya ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga ya tabbata manzo Allah ya ce Fatima bid'atun minni. Manzo Allah ya ce wannan Fatima din, wannan yarinyar da kuke gani, ƴata Fatima, bid'atun minni, tsoka ce daga jikina. Manzon Allah da ya bar duniya, wata 6 kawai Fatima ta ƙara a duniya. Ita ma ta ce gagarinku. Wata 6 kawai ta ƙara, to a ina za ta haɗu da Abubakar ɗin? Ana cewa manzon Allah ya bar duniya, ita ta kwanta jinya. Jinya ta kwanta, rashin lafiya mai tsanani, kuma ita ce jinyarta ta ajali, bata ƙara tashi ba har mutuwa. To shine Alqadi Iyad ya ce wa amma ma zukira min hujrani Fatimata Ababakrin, cewa wai ta kaura cewa Abubakar, ma'anahu abin da ake nufi ba su ƙara haɗuwa ba. Walaysa hadha min al-hujran al-muharrami, ba wai ƙauracewar da aka haramta a cikin hadisi aka ce la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasin, haramun ne ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Mun gane jama'a? Haramun ne ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Ba wannan ƙauracewar ba ne, domin ƙauracewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne shine ka haɗu da ɗan uwanka musulmi yayi ma sallama ka ƙi masa sallama, ka ƙi amsawa, ko ku ƙi wa juna sallama gaba ɗaya, wannan ya kauce, wannan ya kauce, ku haɗu ba kwa wa juna sallama, ba kwa gaisawa, shine ƙauracewar da ta haramta. Amma kai ko kana jin haushin mutum, in dai kace masa assalamu alaikum, ya ce maka wa alaikumus salam, ba wani abu nan, baka ƙaurace masa ba, baka da laifin ƙauracewa. Ƙauracewa shine ka ƙi masa sallama ko yayi maka sallama ka ƙi amsawa. To a nan ne ka shiga cikin laifi, la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasin. To ba irin wannan hujranin ba ne. Da haka ƙauracewar da Fatima ta yi wa Abubakar ba ita ce wannan alhujranil muharram ba, ba ƙauracewar da aka haramta a musulunci ba ne. To wannan kenan. ‘Yan uwa, akwai wani muhimmin karatu mai mahimmancin gaske, amma ina ganin za mu ɗaga shi zuwa gobe. Yanzu kawai za mu rufe da maganar mu ta jiya da muka ɗauko wacce muka kasa ƙarasawa, ina ga matsalar network ne. Muka ce bari mu yi magana kan ayoyin Alƙur'ani da suke magana game da annabawa kuma suke zancen gado. Tunda wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu ma'asharul anbiya la nuras. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu taron annabawa ba a gadar mu, ba a gadan mu. Abinda muka bari na dukiya ba gado ba ne, sadaka ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To idan ƴan tatsine suka ce to ai ga wasu ayoyi cikin Alƙur'ani da suke magana game da annabawa kuma suka nuna ana gadar annabawa, to bari mu karanta mu gani. Kama faɗin Allah subhanahu wataala fa habli min ladunka waliyan Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, cikin suratu Maryam kenan. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya. Annabi Zakariya alaihi salam ya ce, yana addu'a, ya ce wa Allah, wa inni khiftu al-mawaliya, ya ce ya Allah, ina tsoron ƴaƴan baffannina, ƴaƴan baffannina ina tsoron su ba za su kiyaye wannan addini kama yanda nake karantar da shi ba, kuma ba za su tsaya wajen karantar da addinin yanda ya kamata ba. Ina tsoron cewa ƴaƴan baffannina ba za su yi wannan aikin ba, bayan mutuwata za su tozartar da addini, ba za su tsaya su yi shi da kyau ba. Wa kanat imra'ati aqiran, ya ce ya Allah, kuma ga mahaifiyata, ga kuma matata juya ce, ba ta haihuwa, amma duk da haka ya Allah, fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka bani ɗa, ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da ɗa, yarithuni wa yarithu birraf' qira'ati ahli Makka wal Madina. Mutanen Makka da mutanen Madina haka suka karanta birraf'i, yarithuni wa yarithu, da wasu daga cikin ƙurra'u Kufa, da wasu daga cikin ƙara'an Kufa kama Asim da Hamza, duka sun karanta yarithuni wa yarithu. Da haka za mu ce qara al-jumhur birraf', jumhur suna karanta yarithuni wa yarithu, amma Al-Kisa'i da wasu daga cikin ƙara'ai cikin tabi'ai kama Yahya ibn Ya'mar suna karanta yarithni wa yarith bil jazmi, yarithni wa yarith min ali Yaqub fahab li min ladunka waliya, yarithni wa yarith min ali Yaqub. Haka Alkisa'i yake karantawa, yarithni bil jazmi ala annahu jawabu talab ko jawabu du'a, kama qul ta'alu atlu. Kaga atlu ɗin nan kaga majzumun ne ala annahu jawabu talab, kama nakkiru laha arshaha nanzur, kaga wannan nanzur din kaga majzumun ne, jawabu talab. Haka dharuni aqtul Musa fadharuha ta'kul fi ardillahi, ta'kul majzumun ne ala annahu jawabu talab, majzumun ala annahu jawabu talab. Ina ba da muna fahimta. Duk da cewa Sibawaihi shi ba ra'ayinsa ba kenan, to amma ba na hau zami ba. Abinda za mu yi, mu ci gaba da bayanin abinda muke so mu yi bayani shine da ya ce Al-Baghawi, Abu Muhammad Al-Husain ibn Mas'ud Al-Baghawi, wanda ya bar duniya dubu abin nan hijirar manzala tana 516. Imam Al-Baghawi da ya zo ƙarƙashin wannan ayar sai ya ce qara'a Abu Amr wal Kisa'i bi jazmi sa fihima ala jawabi du'a, wa qara'a al-akharuna bir raf'i ala al-hali was sifa, ay waliyan waritha, واختلفوا في هذا الإرث. Imam al-Baghawi ya ce Annabi Zakariya ya yi addu'a, ya ce ya Allah ka bani ɗa da zai gaje ni. Ga kuma can hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mu annabawa ba a gadan mu. Ga kuma Annabi Zakariya yana addu'a yana cewa ya Allah ka bani ɗa da zai gaje ni. To yaya kenan? Imam al-Baghawi ya ce ku zo ku ji yanda abin yake. Yace waqtalafu fi hadha al-irth, ya ce an samu saɓani wannan gado ne Annabi Zakariya yake nufi da ya ce Allah ya bashi ɗa da zai gaje shi. Qala al-Hasan, al-Hasan al-Basri ya ce ma'anahu yarithuni mali ko yarithu mali wa yarithu min ali Yaqub an-nubuwata wal habura.
Al-Hasan al-Basri ya ce ana maganar gado ne na annabta. Wakila arada mirasan nubuwata wal ilm, ana maganar gado ne na annabta da ilimi. Yace wakila kuma wasu suka ce arada irsal habura, wato gado na jagoranci na limanci da ilimi, jagoranci na ilimi. Yace li'anna Zakariya kana ra'sal ahbar, saboda Zakariya shine shugaban malamai. Annabi Zakariya shine shugaban malamai. Yace qala Az-Zajjaj wal aula an yuhmala ala mirasi ghairi al-mal. Az-Zajjaj, Abu al-Abbas Az-Zajjaj yake cewa al-aula, abin da yafi dacewa, an yuhmala ala mirasi ghairi al-mal, cewa Annabi Zakariya baya addu'a wai Allah ya bashi ɗa da zai gaji dukiyarsa, saboda ba maganar dukiya ake yi ba. Baya maganar wai Allah ya bashi ɗa da zai gaji dukiyarsa, saboda ba maganar dukiya ake yi ba. Su kuma annabawa ‘'ya'yansu ba sa gadar dukiyarsu. Zajjaj ya ce dalili akan wannan, ya ce li'annahu yab'ud an yashfuqa Zakariya, li'annahu yab'udu an yashfuqa Zakariya wa huwa nabiyyun li'annahu yab'udu an yushfiqa Zakariya wa huwa nabiyyun min al-anbiya an yarithahu banu ammihi, wal ma'na annahu khafa tadyi'a bani ammihi din Allah wa taghyir ahkamihi ala ma kana shahadahu min bani Isra'ila min tabdil ad-din wa qatl al-anbiya, fasa'ala rabbahu waliyan salihan ya'manu ala ummatihi yarithu nubuwata wa ilma li'alla yadi'a ad-din. Wa hadha ma'na qawli Ata عن ابن عباس رضي الله عنهما واجعله ربي رضيا أي برا تقيا مرضيا. Abu al-Abbas Az-Zajjaj yake cewa dalilin da yasa muka ce Annabi Zakariya bai yi addu'a Allah ya bashi ɗa da zai gaji dukiyarsa ba, ya gaji kuɗinsa, saboda ai abu ne mai nisa a ce wai Annabi Zakariya ya samu damuwa zai bar dukiya ba wanda zai gaje ta, shine yake roƙon Allah ya bashi ɗa da zai gaji dukiyar. Su annabawa ai duniya bata dame su ba. Kuma Annabi Zakariya ai ba zai ji ƙyashi ba, ba zai ji ƙyashin cewa ya bar dukiya ‘'ya'yan baffanninsa su gada ba, ai ba zai samu damuwa ba. Don haka da ya ce Allah ya bashi ɗan da zai gaje shi, yana maganar gado na ilimi, yana maganar gado na me? Na ilimi da annabta. Ina ba ta muna fahimta. Haka nan a wa warisa Sulaimanu Dawuda, haka nan wa warisa Sulaimanu Dawuda, nan ma Imam al-Baghawi yace nubuwatahu wa ilmahu wa mulkahu duna sa'iri auladi. Yace nan ma abinda ake magana ilimi da mulki ne da annabta, ba wai ana nufin gado gado dai wannan namu na yusikumullahu fi auladikum ba, ba shi ake magana ba. Yace duna sa'iri auladihi, Sulaimanu shi ya gaji mahaifinsa Dawuda, amma sauran ƴaƴan Annabi Dawuda ba su gaji mahaifinsu ba. To kaga da gado ne na dukiya, ai kaga da an raba kowa an bashi kenan. To abin da ake nufi gado na ilimi, wato shi daga cikin ƴaƴansa shine wanda ya ɗauko hanyarsa. Wa warisa Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaimana cikin ƴaƴan Annabi Dawud shine ya kama hanyar Annabi Dawuda. Ko kai a cikin ƴaƴanka, idan kana da ƴaƴa 10, sai aka samu guda ɗaya ko guda biyu a matsayinka na malami, sai aka samu guda biyu ko guda uku sun haddace Alƙur'ani, suna karantarwa, suna ilmantarwa, suna da'awa, sai a ce ai cikin ƴaƴansa da wane da wane ne suka gaje shi kawai. Kaga wannan gadon da ake nufi ba gado na dukiya ba. In gado na dukiya ne, duk ƴaƴanka sai sun gaje ka. Ana maganar gado na tafarkinka, gado na hanyarka. Shine wa warisa Sulaimanu Dawuda.
Ba gado na abin da ya bari na takalmi da riga da hula da fili da gona da mota da gida ba, ba wannan ake magana ba. Ina ba da muna fahimta. Shine Albagawi ya ce wa kana li Dawuda 19 ibnan, ya ce Annabi Dawuda yana da 'ya'ya 19. Kaga sai aka ce Sulaiman shi ya gaji Annabi Dawud, to ina sauran 18 ɗin? Su ba su gaje shi ba. Wato ba gado namu, gado na raba dukiyar mamaci ba shi ake magana ba, ana nufin gado na wane ne cikin ‘'ya'yansa ya bi tafarkinsa. Ina ba da muna fahimta. Irin waɗannan maganganu su Imamul Al-Qurtubi, irin su Imamul Qurtubi ya faɗa a Suratu Maryam, shi ma da ya zo ƙarƙashin yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, abin da ya faɗa kenan. Ya ce, Imamul Qurtubi nake karantawa, Qurtubi shi ma ne yake cewa yarithuni, qara'a ahlul haramaini wal Hasan wa Asim wa Hamza yarithuni wa yarithu bir raf' fihima, wa qara'a Yahya ibn Ya'mar wa Abu Amr wa Yahya ibn Wathab wal A'mash wal Kisa'i bil jazm fihima, وليس هما جواب هب على مذهب سيبوي، وإنما تقديره إن تهبه يرثني ويرث، والأول أصوب في المعنى لأنه طلب وارثا موصوفا، أي هب لي من لدنك الولي الذي هذه حاله وصفته، أي هب لي وليا وارثا. Wato Annabi Zakariya yayi addu'a ne, yace ya Allah ka bani ɗa wanda zai gaji wannan tafarki nawa, ya ɗora akan abin inda na tsaya cikin da'awa da karantarwa da annabta. Shine addu'ar Annabi Zakariya. To haka shi ma Al-Qurtubi da ya je can cikin Suratul Namli, wa warisa Sulaimanu Dawuda, shi ma bayanan da yake nan, wannan irin gado ake magana, ba gado na dukiya bane. To da haka a taƙaice ƴan uwa, nan zamu dasa aya. Akwai karatu mai tsada sosai mai mahimmanci wanda shine karatunmu na gobe. Za mu buɗe wa 'yan Tatsina wuta sosai, Allah ya tsine musu albarka. Za mu buɗe musu wuta sosai cikin kwanakin nan. Sannan kuma abin da zai biyo baya insha Allahu ta'ala shine wato haɗuwa da za mu yi da su gaba da gaba in Allah ya kai mu a garin Katsina insha Allah. Abin da zai faru nan gaba shine haɗuwar mu a Katsina insha Allah. Daga wannan buɗe wutar da zamu yi musu sai kuma mu haɗu a Katsina insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Haka za a iya kiran mu WhatsApp call only. Za a iya kiran mu WhatsApp call only. WhatsApp call only. Za a iya kiran mu amma WhatsApp call. Idan ka kira direct call ba za mu ɗaga ba. WhatsApp call only. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke magana?
Na magana da Abubakar Usman Abubakar daga
Malam Abubakar, muna maraba da kai. Malam Abubakar Monitor, muna maraba. Bismillah.
Rokan ka Iran wa ahbabul bik.
Monitor mu kenan na School of Rocket. Muna jin ka, Malam Abubakar. Malam Abubakar.
Ya Sheikh, إني أحبك في الله، إني أحب لا إني أحبك
Ahabbaka Allah, ahabbaka Allah alladhi ahbabtani fi. Mala Abubakar, jazakallah khairan.
Wato malam.
Assalamu alaikum. Mala Abubakar ya sauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dawa muke magana?
Suna na Abdullahi Muhammad, ina kiranka daga nan Ghana.
Mala Abdullahi daga Ghana, muna maraba, bismillah.
Eh, ko malam Abu kai na wannan dan tatsi ne yake fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda yake fassara irin na kawo. Ka san dama ya je coci ya ce za su dinga da'awa ta. Taron da yake magana ba wai za su fita tare ba ne. A'a, duk wani aiki da suke yi shi zai yi irin nasu, su ma za su yi irin nashi.
Na'am.
Maganan da yake cewa na za su yi tare kenan shi ne irin fas da suke yi da wani kusan yana ga arnan su suka fara wannan sai yake suna yakan Qur'ani, shi kuma yana yakan musulmi.
Wallahu almusta'an. To ba kowa zai cuta ba in ba kansa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah, network ne yake dan ban matsala.
Yawwa, to yanzu muna jin ka da kyau.
Yawwa, maganan da yayi ce a je a duba hadisan wanda ba wasu su duba, a je a duba hadisan. Assalamu alaikum.
Na'am, muna jin ka, muna jin ka.
Eh, maganan da yayi na cewa wanda wasu su je su duba hadisan ko na turanci.
Eh, yawwa, eh, yace wai aje a duba da turanci.
Eh, shi na masussuka yana rashin lafiya. Ya akwai littattafan likitoci, sai littattafan likitoci ya karanta ya ga yadda zai yi ya warka, ya samu magani ya sha ba, sai ya je wajen likita.
Aha, wato ya je mana ya ɗauki littattafan ilimin likitanci.
Yawwa, akwai
Idan baka da lafiya, je ka duba littattafan likitanci, ai suna kasuwa, je ka ɗauka, je ka saya. Ƙwarai, wannan raddi ne mai ma'ana. Wannan raddi ne mai ma'ana. Idan baka da lafiya, je ka sayi littattafan ilimin likitanci mana, ka duba ka gano wanne magani zaka rubuta wa kanka, ka je ka saya. Ko? Tunda ka ce 'yan boko su je su sai Bukhari na turanci, ɗan boko ya je kuma ya sai Bukhari na turanci. Cap, shege da hauka kenan. To ai wannan matsala biyu kenan. Ai shege a bar shi da iyakacin matsalarsa ta shege. Amma shege kuma ga hauka, ɗan boko kuma ya je ya karanta Bukhari na turanci. Ka samu damar ɓatar da shi kenan yadda ka ga dama kenan, ko masussuka? Akwai matsalar network ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke magana?
Abu Fauzan.
Abu Fauzan, baka da network ne? Ba ma jinka sosai. Yau to muna jinka, Abu Fauzan, tafaddal.
Na na karatu da ake yi. Ana karatu akan masussuka, abubuwa da yawa nake Da yake wannan duk reference ɗin da kake karantowa, kake ta zuba littattafai abubuwa daban-daban, kawai shi yasa abin da nake tuna magana Imam Shafi ya ce ba kabala da jahili da yadda shi ba, sakamakon sai ya ka wani kayan ne kana zuwa reference kawai sai shi da makarya. To shi ko wannan masu suka kawai kaman jaki ne baka jin abubuwan kawai ne har suka yi fahimta kawai shi da
Haka ne, haka ne, jazakallah khairan.
Wallahi kawai shi
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ya hayya qayyum.
Barakallahu fi, hayyakallah, hayyakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, network ne kake da dan, kana da dan matsalar network ne, amma yanzu muna jin ka.
Eh, ya je ya sayi littattafan likitoci sai ya gani yadda za a yi ya san ya ga wannan magani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Musa daga Abuja.
Malam Muhammad Yunusa daga Abuja, muna maraba. Bismillah.
To bana gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Duba da yadda wannan masussuka yake ta wada domin ya keta zarafin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Muna addu'a Allah ya ƙara muku jagoranci da kuma gaya wa mutane gaskiya kamar yadda kuke. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin, amin malam, Allah ya amsa, mun gode.
Masha
Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Abubakar Nasir daga Kano.
Malam Abubakar, bismillah.
Gaskiya ne malam, kullum ina sauraron
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi game da wannan haɗuwar da kuke za ku.
Na'am. Eh.
An sa rana.
Eh, insha Allah muna sa rai za a sa rana nan kusa a jihar Katsina, insha Allah za a kama wannan ɗan tatsine a kawo shi a titsiye shi a gaban duniya a yi zama da shi, saboda abin da yake gudu kenan, abin da yake tsoro kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
alaikum. Da fatan malam yana lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Umar Idris.
Malam Umar, bismillah.
To malam, wannan ƙoƙari da kake, Ubangiji Allah ya kare ma jagora.
Amin Malam Umar, Allah ya amsa.
Malam, Masussuka gaskiya munafiki ne malam.
Na ƙarshe.
Saboda in ka duba karatuttukan shi za ka ga ba zai kawo complete magana sai ya daddatse.
Haka yake yi. Za ku yi mamaki Malam Umar. Ka san wannan hadisin, ka tuna min wannan hadisin fa da yake magana, hadisin cewa Fatima ta aika wa Abubakar ya bata gadanta. Ka san hadisin yana cikin dogayen hadisai cikin Sahihul Bukhari?
Shine na gani ma.
Saboda hadisin a ƙarshe har ya aka yi Ali ibn Abi Talib ya je yayi mubaya'a ga Abubakar Siddiq, da yanda ma duk abin da ake ɗan tunani a tsakani ya gushe, aka samu fahimtar juna da ƙaunar juna da fahimta. Abubakar ya je da kansa ya yi magana, Ali ibn Abi Talib ya yi magana, Abubakar ya fashe da kuka, suka rungumi juna. Duk wannan ya ƙi karantawa.
Kuma shi duk baya kawowa.
Ba zai kawo ba, iya nan yake karantawa, layi ɗaya, layi biyu. Daidai yake da kawai mutum ya ce muku Allah ya ce masu sallah ‘yan wuta ne, ya ce fawailul lil musallin.
Ba ƙarin bayani.
Eh.
To kaga inda su Fatima na da gado lokacin da Ali ya zama khalifa, ba sai ya dawo musu da abin su ba?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A wannan maganar waye ne muka karanta ta jiya? Ai Ibnu Hajar ne ko?
Ai baka, eh, Ibn Hajar ne.
Yawwa, Ibnu Hajar yake faɗin wannan. Yace to tunda an ce Abubakar ya riƙe musu gado, Umar ya riƙe, Usman ya riƙe, to da Aliyu ya zama khalifa ba sai ya raba musu gadon ba shi, tunda shine Ali ibn Abi Talib, tunda shi yana tare da su, yana tare da Ahlul Baiti, ko shi ma minhum, min Ahlul Bait.
Fatima ma ta zama matar shi, kaga ba
Matarsa ce. To ka gani, da sai ya ɗauki gadon ya raba wa ƴaƴanta, tunda cewa ita lokacin ta bar duniya, to sai ya ɗauki gadon sai ya raba wa ƴaƴanta. Amma shi ma bai sake canja komai ba game da yanda Abubakar ɗin ya To kuma Ali bin Abi Talib a matsayinsa na jarumi da baya tsoron kowa akan maganar Allah ko kan gaskiya, ya aka yi Aliyu bin Abi Talib yana gani akan idansa aka danne haƙƙin Fatima, aka hana ta gadanta, kuma Ali bin Abi Talib bai taɓuka komai ba a matsayinsa na jarumin da duniya bata taɓa ganin irinsa ba?
Ya bar Annabi ya barta. To shine gashi.
Ya aka bai ƙwatar mata ba?
To.
To kaga duk wannan shine abin da zai tona musu asiri. Ƙarya ne abin da Malam Jafar ya faɗa, yanda masussuka ya kunna haka ne, ƙarya ne. Babu wani rashin jituwa da aka samu tsakanin Fatima da Abubakar. Ta dai aika ta ce a bata gado, Abubakar ya ce mata a'a, manzon Allah ya ce a'a, ya bata hadisi. Kuma ku kuna tunanin Fatima za a ce mata manzon Allah ya ce ba za a raba gadon ba ta ce sai an raba?
A ba zai yiwu ba.
Za a ce mata manzon Allah ya ce ba za a raba gadon ba, za ta ce sai an raba a saba wa maganar manzon Allah?
A ba za ta yadda a saba wa
Ai ba za ta yadda ba. Shi yasa kawai shine Alqadi Iyad yake cewa tunda ya bata hadisi, tunda Abubakar ya kafa mata hujja da hadisi, ta yi shiru, to wannan ya nuna ta sauka daga ra'ayinta, ta dawo kan hadisin.
Wani hadisin da ya ƙara tabbata cewa ta ko wata magana ta magabata ta ƙara tada da magana.
Kuma ba a sake maganar ba, ba ta sake tada maganar ba.
To, ka gani.
‘Ya'yanta ba su sake maganar ba, jikokinta ba su sake maganar gado ba.
Amma shi da yake
Aliyu ibn Abi Talib bai sake cewa ina gadon Fatima da su Hassan da su Al-Husaini ba. Ba a sake maganar wannan gadon ba. Wannan ya nuna kenan hadisin da Abubakar ya ba su sun gamsu, sun yadda cewa kada a saba wa maganar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa ba a raba gado irin na sauran mutane.
Ba a cin gadon su.
Ba a cin gadon su irin na yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayin. Wannan banda annabawa.
Gaskiya haka ne, malam.
To Allah ya datar da mu, jazakallahu khairan.
To Allah ƙara tsine wa masussuka albarka, malam.
Amin, amin. Ya yi lissafi da calculator nan da ya ce a ɗauko ko ya buga ya ga tsinuwa yau nawa ya kamata ya roƙa wa kansa.
Insha Allah.
To ƴan uwa, nan za mu dasa aya, za mu haɗu gobe. Ko ba ku ga sanarwa ba, muna tafa gobe insha Allah za mu haɗu, kuma akwai gagarumin aiki da za mu ɓaro tare da wannan zindiki. Za mu riƙe masa wuta bamba to bamba. Za ku ga yadda za mu yi masa insha Allah ta'ala kafin mu haɗu da shi insha Allah. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.